Inna lillahi, ku gyara zama domin ku ji yadda 'yan bindiga suka girke bindiga a kan titi suna ta ɓarin wuta. Hukumomi a jihar Zamfara mai fama da matsalolin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya sun tabbatar da sace mutane 26 a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a kan ƙauyuka guda biyu na ƙaramar hukumar Talatan Mafara a ƙarshen mako. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Talatan Mafara na daga cikin ƙananan hukumomi da ke fama da matsalar tsaro a jihar, inda a shekara ta 2021 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar mata ta Jangebe kimanin su 300. A tattaunawa da BBC, shugaban ƙaramar hukumar Talatan Mafara, Yahaya Yari Abubakar, ya ce 'yan bindigar sun kai hare-hare guda biyu a cikin ƙarshen mako. Shekaran jiya an shiga wani ƙauye mai suna Matuna, inda suka ɗauki mutane guda uku, sau kuma kashe mutum ɗaya, a cewar Yari Abubakar. Ya ƙara da cewa sai suka sake dawowa suka sake kai hari a wani ƙauye da ake cewa Tashar Kuturu, suka ɗauki mutane 23 kuma suka harbi wani mutum a hannu da ƙafa. Mun kai shi asibiti cikin garin Jangebe, ana nema masa lafiya. A ranar Litinin ne rahotanni suka ɓulla kan cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari tare da sace mutane da dama waɗanda ba a ƙididdige yawansu ba. Yadda aka kai hari a Tashar Kuturu. Bayanai sun nuna cewa maharan sun kai harin ne da tsakar dare, inda suka buɗe wuta domin firgita al'umma. Kuma mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kwashe kimanin awa 2 suna addabar su. A tattaunawarsa da BBC, shugaban ƙaramar hukumar Talatan Mafara, Yahaya Yari Abubakar, ya ce maharan sun je da babura da manyan makamai, sun ajiye wata bindiga da suke kafawa a ƙasa mai kafa uku, suka ajiye ta a tsakiyar titi, suka dinga harbawa saboda tsorata mutane, saboda duk abin da suka ce a yi a yi. Ya bayyana cewa maharan sun kora mutane ne, wasu a ƙasa, wasu kuma akan babura, sun hada da maza da mata da ƙananan yara. A baya bayan nan 'yan bindiga sun matsa ƙaimi wajen kai hare-hare a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, inda suke kashewa da kuma sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. A makon da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a Kajuru da ke jihar Kaduna, inda suka sace masu ibada kimanin 170 a ƙauyen Kurmin Wali, inda duk da cewa wasu sun tsero, amma har yanzu akwai mutane kimanin 160 waɗanda ba a san halin da suke ciki ba. Hakanan a cikin watan Nuwamban shekarar da ta gabata ta 2025, wasu mahara suka kai hari kan makarantar sakandaren 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi, inda suka kashe mai gadi da sace ɗalibai kimanin 25. Jim kaɗan bayan haka, wasu 'yan bindiga suka kai hari wata makaranta da ke ƙauyen Fafiri a jihar Neja, inda suka sace ɗalibai da malamai kusan guda 200. Hukumomi a Najeriya na cewa suna ƙoƙari wajen magance matsalar, sai dai har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai irin waɗannan har-hare waɗanda ke jawo salwantar rayuka da dukiya. Lamarin ya haifar da durƙushewar ayyukan tattalin arziki a yankin, inda manoma da dama ke gudun hijira, wasu kuma ba su iya noma kamar yadda suka saba yi a baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da kai baya waɗanda suke hallaka mutane babu gaira babu dalili ko kuma sace su domin karɓar kuɗin fansa. Muna kuma addu'a Allah madaukakin sarki ya baiwa jami'an tsaron Najeriya ƙarfin gwiwa da nasara wajen kakkaɓe waɗannan ɓata gari waɗanda suka kasance suna kashe mutane babu gaira babu dalili. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya taimake su, ya taimaki jami'an tsaron mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha, muna kuma roƙon ku ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo. Bisalam.